Assalamu alaikum. Akwai irin su Ishak Bello, wasu masu bibiya na sosai, a inda suka riƙa turowa suna tambaya wannan wa'adin kwana 10 zuwa kwana 15 nan da Amurka ta ba ƙasar Iran, ko ta yadda da nata wato ka'idoji na nukilin ta, ko kuwa a ta yaƙi, ko kuma ta afka mata da yaƙi. To a Ishak Bello particularly ya turo ni ke to anya ba za a tafi wannan yaƙin ba kuwa, ga gani yadda wannan kwana 10 da sauransu, da inda ake ta barazana, inda ake ta kawo kayan yaƙi, ana deploying, ana girkewa a nan yankuna na ɓangaren Iran, da kuma ita ma Iran yadda take fito da abubuwan ta irin su Khorramshahr ko suna ɗanawa, da kuma yadda suka riƙa shawagi da jirage na suna atisaye da jirage da sauransu. To abin da ke faruwa, quite okay, Donald Trump ya yi wannan furuci a inda ya ce ya ba wa ƙasar Iran kwana 10 zuwa kwana 15 a ta yadda wato a sulhunta a wato da ka'idojin da ita America ta gindaya, ko kuma za ta afka mata da yaƙi. To a ita Iran, a inda na ga muku a tattaunawa da aka yi na ƙarshe a Geneva, ta tsaya ne, quite okay, za ta rage abin, amma ba za ta je zero enrichment ba, wato ba za ta riƙa bunƙasa uranium ɗinta ba, abin da Amurka take so kenan, wato shine zero enrichment, a inda Iran ta ce wannan ba zai yiwu ba. Sannan kuma ballistic ɗin ta ce ta rage ƙarfin ballistic ɗinta, inda Iran ta ce ba za ta rage ƙarfin ballistic ba, inda ba zai kai idan ko da ta ɓace in suka tashi har kai a attack a ƙasar Israel ba zai kai ba, nan ma ba za su. To amma ita Amerika ta fi karkata akan nuclear ɗin ta zama zero enrichment, inda a nan aka tashi dai, duk da dai an fahimci juna kuma an naɗi bayanai na juna, an tafi a Geneva na kwanan nan wanda aka yi, wanda za a sa rai nan da sati ɗaya kuma za a kuma haɗuwa. To amma kuma akwai build up, wato akwai wato a girke, wato akwai ma inda America ta taho kusan ma ya shigo Gerald R. Ford, wani jirgin dako ne na jiragen yaƙi wanda yana gaba da shi a Abraham Lincoln, wanda ake tunanin to ba makawa za a kai wannan yaƙi din, a inda ita ma Iran, a inda aka ga Israel, Netanyahu ya tafi ƙasar Amurka, ya je ya matsa, ya ce to akwai matsi. Shi tun Donald Trump yana son matsin lamba don a kai wannan attack din. Netanyahu yana so a kai wannan attack din, a inda Donald Trump ya ce mishi a dakata tukuna. Akwai masu ba shawara da suka ce a dakata tukuna, amfani da diplomasiya, idan diplomasiyan ba bai ba. To wannan girke abubuwa da ake tahowa da shi da America take girkewa, wato tana inflicting wani psychological abu ne mu ƙasar Iran dan ta yadda, saboda ana cikin wato tattaunawa, idan Iran ta ga an girke wani abubuwan, watakila ta tsorata ta cika ta abin wanda ke ba yau aka fara ba. Ita Iran ba karamar kasa ba ce, ita ma ta san da irin wani abubuwa. To da dai ita ma Iran din tana so, duk a cikin su ba wanda yake so a wani yaki, don kowa zai yi jiki. America ba ta so a wani yaki, Iran ba ta so a wani yaki. So za su kashe kuɗi, za su ji jiki, kuma yaƙin a Iran za a yi, abin da nake yin ga muku kenan, akwai barna da za a yi sosai a ƙasar Iran. Ita kuma Amurka ta za ta kashe kuɗi a wannan yaƙi, sannan kuma za a yi ita mata mabarna sosai. So dukan suna so amfani da diplomasiya, kowannen su yana so amfani da diplomasiya, inda in kuka lura. So a yanzu dai ana wani abu da ake cewa psychological warfare, a inda ka ba abokin abin da ɗinka tsoro don ya submission into submission. To a ita Iran da ta dage, quite okay, ta ba wa Amurka offer mai kyau, wanda yake ta ce za ta rage uranium ɗinta kusan a kaso 60 ɗin, za ta rage wajen a batta a kusan a kaso 3 zuwa 4, inda Amerika ta ce a tana son zero enrichment. To a nan aka yi baran-baran, aka Iran ta ce a ita fa ba za ta kai can zero ba. To yanzu a Ishak Bello, na ga kana ɗaya daga cikin da baka sa wannan yaƙi, wanda ke mu ma duk muna cikin wannan school of thought ɗin. To albishirinka, a duk da dai na san cewa a kaso 100 akwai chances ɗin da za a yi yaƙi, kaso 70 chances ɗin, sorry, kaso 70 akwai chances ɗin da ba za a yi yaƙi ba, kaso 70, kaso 60 zuwa 70 akwai chances ɗin da ba za a yi yaƙi ba, kaso 30 zuwa 40 akwai chances ɗin da za a yi yaƙi. It all depends on akan wannan yarjejeniyar nuclear ɗin. Idan aka cimma matsaya, to shikenan, an gama. Za a ita Iran tana after ɗauke mata wannan takunkumi. Na ga mutane da yawa ba sa fahimtar wannan abin. Target ita fa Iran a ɗauke mata wannan takunkumi. Takunkumi shi yake ja mata wasu wannan matsaloli da take fama da shi. Duk masu abubuwa na Iran duk ba sa fahimta, ba sa ma magana akan wannan. Kuma akan wannan Iran za ta iya komi, za ta iya dakatar da nuclear ɗinta akan wannan, saboda shi ja mata wannan zanga-zanga, ko kun yi ko kun so, shi ja mata wasu abubuwa, ƙalubale da take fuskanta a ƙasarta. To tana da, za ku ga ai tana cewa in dai aka ɗauke mata takunkumi, to za su dawo da enrichment, bunƙasa nuclear uranium ɗin, za su dawo da ita ƙasa sosai. To a inda ake tababa shine Ita America ta ce su dawo da ita zero, sannan kuma if possible a kwashi a kai wani inda na ga muku Rasha ta ce ita za ta iya karɓa ta ajiye, inda Iran ta ce ita ba za ta kai uranium ɗinta wani ƙasa ba, amma za ta iya dawo da shi from 60. Yanzu tana 60, ita ce ƙasa ɗaya tilo wanda take da uranium enrichment a 60% banda masu nukiliya, wanda yake ana tunanin idan ta rage ta abin nan. To a nan ake ta yi. To yanzu haka America ta idan shifting, Sheikh Bello da kuna nan da yawa wanda kuna ta tambaya. America ta yi shifting, surprisingly ta yi shifting a inda ta ce ta yarda Iran ta yi abin da take cewa symbolic enrichment, symbolic uranium enrichment. Symbolic wato kenan za a bar Iran ta ƙara na ta kai wani level, amma ba zai kai 2 ko 3 din ba, wanda za ta iya wasu abubuwa da shi. To wannan shift din ba ƙaramin abu ne wanda shift din da America ta yi. So amma na san ba zai wuce ko a sa a 2% ko 2.5% ba, wanda ke da wannan za ta yi electricity, za ta iya sauransu da waye-waye. To wannan a yanzu abin development, kar ku ba ku in ba ku sani ba, akwai back channel diplomacy tsakanin America da Iran, back channel diplomacy tsakanin Abbas Araghchi da Steve Witkoff, wanda da yawan mutane ba san da wannan ba, sun ɗauka daga Geneva ɗin nan kuma ba. A kullum ana tattaunawa tsakanin wannan ƙasashe kullum ta back channel diplomacy, back channel diplomacy, wato diplomacy bayan fage kenan. To wanda ke kuma ana nan an cimma wannan symbolic uranium enrichment. Iran za ta iya symbolic uranium enrichment, za ta iya dan ɗagawa a zero ɗin, no longer zero now, amma ka ta wuce kamar 3 da sauransu. To abin da yake faruwa kenan, wanda yake idan ba a cimma wannan abu ba, akwai possibility din da saboda ita Amurka tana deployment din har zai kai mid a tsakiyar March. Idan kai tsakiyar March shine za ta gama deployment ɗinta. So akwai possibility ba za a yi wani yaƙi a yanzu haka ba, wanda ke har zuwa March ɗin. Kuma kafin March ɗin, idan ba a cimma yarjejeniya, da akwai possibility za a yi, America za ta yi afka mata a yi yaƙi. Akwai kuma possibility idan aka cimma yarjejeniya, aka sulhunta, da yake ƙasashe da yawa suna can suna ta fama sulhunta su, da har da Rasha, har da China, har da Gulf countries, su ƙasashen Laraba. Abin da sa ƙasashen Laraba suke tsoron wannan yaƙi, saboda abin da zai kai ya dawo, saboda akwai abubuwa da ke Iran ta tirce da za ta striking ɗin wuraren mansu, za ta striking wasu base base da sauransu, wanda yake su kuma suka mai da martani, abin zai koma gaba ɗaya Gabas ta Tsakiya za a rugurguza ta ne. Wannan shine abin da ke faruwa, wanda yake kuma mun ga cewa akwai strategic interest. Strategic interest, mun ga inda Turkey ta fito ta ce idan aka bar Iran ta yi developing nuclear ɗinta, ita ma za ta yi. Mun ga inda Saudi Arabia ta ce idan aka bar Iran ta yi, ita ma za ta yi. So kaga wannan shine strategic interest. Wannan nake yawan gaya mutane kenan, duk hayaniyar duniya is about strategic interest. A ita Iran ɗin, har America, har Russia, har China, is all about strategic interest ɗin. So this is what is happening. A kar ku manta ina gaya muku su wannan super powers ɗin da ake cewa haya haya. Hatta wannan jirgi na J-10 J-10C, kun san tun lokacin da Iran take son China ta saida mata J-10C, tun lokacin a 2015, a daidai lokacin take so ta saya Sukhoi 35 daga ƙasar Rasha, Rasha bata bata ba. A lokacin ta koma ƙasar China 2015 ɗin fa, wajen shekara 10, sai kwanan nan ita China ɗin ta ba da go ahead a saka mata J-10C fighter jet tun 10 years back. Saboda me? Mode of payment ɗin bata yarda da inda Iran za ta biya ta ba. Go and find out. Duk abin da nake faɗa ina cewa mutane su find it out. So wannan shine yake faruwa, wanda yake an ga imagery na Ilyushin 80, Ilyushin Il 80, wanda imagery satellite ne. Rasha bata fito ta ce ta tura ba, Iran bata ce, amma an ga imagery wanda yake ana tunanin shi Ilyushin Doomsday plane. Naga shi ma an mun tambaya akai, wanda yake abu ne wanda yake abu biyu yake yi, yana command, control and command ne, zaka yana sadar da communication, sannan kuma idan wuri ya wuri ana ɗiban leadership a fita da su. Wanda ke mutane naga ana ta tambaya a me yasa aka kawo Doomsday plane. Sorry, wannan imagery analysis ne na Doomsday plane. Ita Rasha wata ce ta kawo ba, Iran wata ce ta kawo ba, amma akwai masana masu tracking, an tracking kamar an shigo da wannan Ilyushin Il 80 a nan ƙasar Iran, wanda ke ana tunanin to ko kuma America za ta afka ne in the event, saboda a sa leadership din a cikin wannan jirgin da sauransu, kuma a maintaining communication da sauransu, wanda ke I don't think it will come to that. Kamar da I always maintain, Khamenei will never go anywhere, and dauken Khamenei ko kashe shi zai wahala saboda matakan tsaronsa da kuma bunker da yake da shi, sai dai ko a rubuta Iran. Amma Kama Khamenei.